Na sai da rayuwata don na yi taimako. Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba, ashe hakan zai sanya ni cikin azal. Azal, wayo azal, gani cikin azal. Na sai da rayuwata don na yi taimako. Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba, ashe hakan zai sanya ni cikin azal. Azal, wayo azal, gani cikin.
A gaskiya abin da ba a mana shi a baya ba, ba za a shigo mana da shi yanzu ba.
Gaskiya ne, yallaɓai. Za mu bincike mu gano matsalar domin tara gaba.
Ok. Ka kula da komai domin sabbin ma'aikatan nan ba na son wasa ko lalaci.
Ba damuwa yallaɓai, zan yi yadda ka ce. To yallaɓai.
Shin wai ni kan mama yaron kenan ba zai dawo ba ne? Kwana da kwanaki idan na kira shi a waya sai ya ce min sai gobe, in na kira shi gobe ya ce min sai jibi.
To banda kai da abunka, ka masa uzuri mana, mutumin da ya je gun 'yan uwansa, kila ma yana so ya dawo suka hana shi dawo.
Jiya in ba wani abu zan je gida.
To shi kenan, babu wani abu.
Sai an jima. Sai an jima Allah.
Za ki tafi?
Sai an jima.
To ki je ka zaji.
Da baka san da su Hajiya ba kake kora, kake ce a kore ta. Yanzu gashi kana cewa ta je ta.
Ok, a haba. Kai kuɗin nan fa bai kai ba. Ka duba. Nawa ka sa to? Eh. A gaskiya wannan kuɗin bai yi ba gaskiya. Ba zai yiwu ba. Ka ƙara. To shi kenan. Ke, waye kawo ki ofis ɗina? Waye kawo ki ofis ɗina?
Dan Allah ka saurare ni.
Ki fita. Malam, kai ka kawo ta ofis ɗin nan. Ka fitar da ita. Ku fita, ku fita, ku bar min ofis. Can banza zancen wofi.
Yawwa, hakan yayi. Abin da nake so da ku, inda suka shiga, ku tabbatar da kuna kallon abin da suke yi. In samu labari. Kar ku bari su yi wani ba tare da ni na san wannan abun ba. Kash, ba na son wannan magana naka. Alƙawarin muka yi da ku yana nan. Gobe zan gaya muku inda za mu haɗu. Eh, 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 sai ku zo ku karɓa. Abin da za a yi kenan. To shi kenan. Na gode.
Alhaji, ni ba baran fasa gaya maka abin da ya dace ba.
Hajiya Safiya, na lura kina neman ki wuce gona da iri saboda ba na tanka miki.
To kana da abin faɗa ne? Ballantana ma ka ce da ka faɗa min gaskiya? Da girman ka kana abin da bai dace ba?
Lalle abin naki ya kai makura. Watan ke kullum baki da magana sai akan magana ɗan uwana, gidan ɗan uwana Alhaji Tijjani. Ban fi ki sani idan zan kula da ahalinsa ba, da yana nan da baya nan. Ahalinsa nawa ne.
Ai mutum mara wadatan zuci, to ka sani zan maka biyayya ne yanda ya dace. Idan kuma har faɗan gaskiya na ta taso, zan faɗa maka shi.
Ta kowane hali sai dai ka yi duk abin da za ka yi.
Hajiya, ki dai ki bari. Kamar ni na je ofis a kore ni? Ni ba wannan ma tukunna. Wannan yaron ne akan kujerar MD. Waye shi?
To, ni da nake nan kuma ya me na sani? Shi kuma ka samu akan kujeran MD ɗin?
Kin ga Hajiya, kin ga wannan magana? Ba maganan wasa ba ne. Iya da kyau a ɗau mataki da gaggawa.
To, ka bari in yarinyar nan ta zo don tukume ta. Za mu san abin da za a yi daga baya.
Ya dai fi kam. Ba zan bari a wargaza tsarin mai tsari ba.
Yauwa, ya Ibrahim, ina tsaraban da kace za ka kawo min?
To ai tsaraban da nace zan kawo miki dama ba wai wani abu zan ɗauka na baki ba. Magana ce wanda zan gaya miki kuma ban san ya zaki ɗauke ta ba.
Kamar ya fa? Ya Ibrahim, ka san mene? Ina so in tambaye ka wani abu ne. Tun a baya kana bibiyar rayuwata, amma na kasa sanin me dalilin hakan. Ko zan iya sani?
Haka ne. Na lura rayuwarki ta yanzu da ta da sun bambanta. Saboda ban san ki da irin wannan rayuwar ba. Shi yasa kika ga nake bibiyar rayuwarki.
Haka ko?
Yawwa. Kin san wani ne?
A'a, sai ka faɗa.
Hajiya, sannu da shigowa. Sannu ba. Kun fito?
Eh wallahi. Ina Sultan ɗin yake?
Nan yanzun nan ya ɗan fita amma ina ga bai yi nisa ba.
Gaya mishi na je.
To shi kenan. A dawo lafiya. Allah ya tsare. Hajiya ta gan mu.
Ta gan mu kam. To me za mu ce mata yanzu?
Babu mana kawai. Kawai hira muke yi.
Kuma fa haka ne. Kawai hira muke yi.
Ka ji abin da yake faruwa game da wannan yarinya. Kullum in na kira ta zan zannar da ita, sai ta ce min za ta je anguwa. Ko ta ce min ba ta da lafiya, ka ganta nan ma tsare ta na yi, niyan fita take yi.
Na fahimci maganar na Hajiya. To amma abin da nake so, idan irin wannan abin ya ƙara faruwa, wasu dabaru ake bi sai a yi maganin shi. To amma tun da yanzu na dawo daga tafiya, insha Allahu gobe gobe zan dawo gidan nan. Za mu yi zama akan magana. Insha Allah ma san za mu samu mafita, amma don Allah kada ki tanka mata.
Haba malam, wannan yarinyar saken da ake mata fa shine yake jawo mata.
Haba Hajiya, ni fa na shiga magana kuma kin san da ban da wasa.
Shikenan malam, Allah ya kai mu.
To, amin, ni bari in wuce ba.
Yanzu sai an jima.
Shukura, ki tabbatar da yau ita ce rana ta ƙarshe da za mu tuhume ki kuma ki amsa mana tambayoyinmu, domin kina nan ki da mu ƙananan mutane.
Dakata Alhaji Ƙarami, yau ba da salon zafi za a yi amfani da shi ba. ‘Yata, yanzu a ce da hankalinki, da iliminki, da wayonki yake so ki ɓata magabatanki rai? Ban san ki da irin wannan abun ba. Na san ‘yata tana da hujjar ta na aikata haka. To wannan hujjar taki nake so na ji yanzun nan.
Haba malam, wani abu ne ba mu yi ma yarinyar nan ba, ta tsira wa kanta wani halin da ba mu sani ba.
Shi yasa na so ku bar ni in tambaye ta, ta warware mana wannan abun. Idan ta haifi kanta sai mu gani.
Ku dakata, ku dakata. Ina fatan fa kun yi naku tuhumar a baya, don haka ku bar ni, ni na yi nawa yanzu. ‘Yata, ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru.
Abu, ku yi haƙuri. Ba na yi hakan ba ne da wani manufa.
Ce yana da dalili.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. Tun da safe kai nake ta jira, sai yanzu ka shigo gidan nan.
Wala abokina, tun safiya na tashi da wanki.
Gashi mama ta aje mana abinci tun sassafe, har abinci yayi sanyi tsabagen na wanka. Mu je mu ci abinci kawai.
Ba damuwa. Assalamu alaikum. Sultan, ni fa Allah Allah nake yi domin a janye wannan yajin aiki mu koma makaranta.
Abin ne sai dai addu'a. Kai dai ka zauna da shirinka na mu karasa wannan exam din. Yawwa.
Yanzu menene burinka idan ka kammala karatunka?
Burina idan muka gama karatu?
Sosai.
In tara kuɗi mai yawa ko daidai misali, in gina wa mama gida tare da ita da wannan yaran.
Kai? Waye ne yaro?
To tare da ita da wannan katon.
Kai abokina, mun kai dai wallahi baka da kyau wallahi.
Sai a hankali.